Ne kawai bai rawaci hadisin ba. To amma halalcin hanta da saifa, wannan ijma'in malamai ne ya tabbatar da cewa halal ne. Ina fata mun fahimci kabiyar. Kenan ya halalta da aka ce za a ci fara, to wani ya za a yi a ci fara, kuma da ya za a yi a ci ake bukatan a yi kenan. Shine sai malamai suka ce shine ta hanyar ko dai ya zamanto an cire kan, ko an yi mata wani abin da zai zamanto da ya yi sanadiyanta. Amma mutum ya ɗauke ta da ranta ya sa ta a cikin wuta fa, sai malamai suka ce wannan baya halarta ya zamanto ya haka, ba da haka ake cin fara ba. Haka ne shi ma kifi ba a kama shi da ransa a tsoma shi a cikin ruwan da zai zamanto zai dafa shi kawai shi kenan sai ya tazarce, sai a dafa shi a cinye, ko a sa shi a cikin wuta a gasa shi yana da ransa, a gasa shi ya tazarce a cinye shi. Sai dai ka sabbaba wani abin da za ka kawar da rayuwarsa tukuna sannan ka yi amfani da shi. Miwa mun fahimci abin yadda yake. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه، فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء. أخرجه البخاري وأبو داود وزاد: وإنه يتقي بجناحه الذي فيه الداء. أبي هريرة يا رويت حديثي يتي منزون الله صلى الله عليه وآله وسلم ياتي: إذا وقع الذباب، idan azzubab ƙuda, in ƙuda ya fada cikin abin shan ɗayanku, ƙuda ya fada cikin kokonka ko kunun zaƙinka ko ruwa ko miya na abincinka, sai ƙuda ya fada, ya za ka yi? Wato babu wani addini in mun lura wanda yake karantar da mutane tsarin rayuwarsu cikin komai bai bar musu ba sai ya musu bayani, sai musulunci. Wai kuda ma idan ya shiga cikin abincinka akwai yadda hukuncin shari'ar musulunci ya ce ka yi. Annabi ya ce idan kuda ya fada a cikin abin shan ɗayanku ko abincin ɗayanku ya fada, annabi ya ce fal ya gamisu, ya nitsa ainihin tsufuran shi kudan, ya nitsa shi a cikin me? In ya fada cikin miya ne sai ya nutsa shi cikin me? Cikin miyan. In ya fada cikin kokonka ne sai ka nutsa shi cikin kokon. In ya fada cikin ruwanka ne ma ka nutsa shi cikin, in ya fada cikin kunun zaƙinka ne haka. Duk wani abin shanka da kuda ya fada a ciki, to annabi ya ce ka nutsa shi kudan. Sun ma yanzu sai kuma mutum ya cire kudan ya yasar. Ba an ka nutsa shi zaka bar shi ba ne, in ka nutsa shi ya nutse dai sai ka cire sai ka yar. Kamar mai tambaya zai tambaya ce, to dan me yasa zan yi haka tunda ya fada in bar shi? Sai annabi ya ce a dalili fa inna fi ahadi janahihi da, a ɗaya daga cikin fuka-fukan kuda guda biyu, ɗaya akwai cuta a ɗauke da shi, akwai cuta a ɗauke da fuka-fukin kuda guda ɗaya. Wa fil akhar, shi kuma ɗayan yana ɗauke da shifa, magani. Ɗaya da cuta, ɗaya da magani. To idan ya fada baka san ba da wanne ne ya fada, ya fada da mai cutar ne ko da mai maganin? Kaga in ya fada da mai cutar ne kenan in ka sha sai ka sha me, sai ka kamu da cuta. To hadisin sai ya fayyace ma cewa lallai da mai cutan yake fadawa, baya yarda ya fada da mai maganin. Shi kuda baya yarda ya fada cikin abin shan ɗaya da mai maganin. Shine Abu Dawuda ya ce wa innahu yattaqi bi janahi alladhi fihi da, idan ya ji alaman zai fada cikin abu to sai ya kai kariya da wannan fukafikin da yake da cutan, da shi yake kaiwa kariya sai ya fada da shi. Kamar wato kenan kayan yakinsa ne, garkuwarsa ce ita wannan fukafikin da ya zamanto take ɗauke da me, da cutan. Saboda haka sanda zai fada cikin abin shanka to zai fada ne da fiffiken da ya zamanto ke ɗauke da cutan. Don haka abin da za ka yi kawai shine sai ka, idan akwai cututtuka guda 100 a jikin wannan fuka-fikin, to ɗayan kuma yana ɗauke da magungunan cututtuka guda 100 ɗin.
Idan ka nutsa shi sai ya zamanto ya warkar da dukkan, ya kashe wa'annan ƙwayoyin cutan da yake ɗauke da a cikin wannan abincin naka. Ni wa mun fahimci abin. Saboda haka wannan hadisi na gwada mana halaccin kashe kuda. Za a iya kashe kuda kenan, matuƙar za a fahimci yana cutarwa. Balantana bincike irin na zamani ya tabbatar da cewa akwai cututtuka tare da kuda. Daga cikin abubuwan da yake watsawa akwai irin wannan kwalara ɗin nan, ciwon amai da gudawa. An samu cewa sauro na iya, ayabinan kuda na iya sabbaba shi. Wannan yana da ɗaya cikin abin da yake tabbatar da mu'jiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tun kafin bature ya zo ya bincike, tun kafin ɗan adam ya je ya shiga laboratory ya binciko koya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya bayani shi. Saboda haka kenan idan har kuda ya fada cikin abin sha, to sai a nutsa shi a ciki, sannan sai a jefar. To sai zamanto aka ce idan a wannan hadisi na gwadawan idan abu kankane, wato ko da ruwa ne kankane, ko kunu kankane, ko zoɓoro da ne kankane, ba zai zamanto najasa ba don abin da bayi da jini a jika mai gudana ya fada cike mutu, kamar sauro, kamar kuda, kamar tururuwa, ai ba su da jini mai gudana a jikinsu. To don ya fada cikin abu ya mutu, kamar shazuma ne, don ya fada abu cikin abu ya mutu a ciki, ba zai sa wannan abun ya zama mai, ya zama najasa ba. Tun daga ɗan ka danna kuda a cikin abin nan zai mutu ko ba zai mutu ba? Zai mutu. Ballantana a ce maka miyanka da zafi, ai faɗe ne ko? To amma duk da haka bai zama to najasa ba. Saboda haka idan kuda zai cutar za a iya kashe shi. Kuma wannan ke gwadawa a sai cin kuda haramun ne. Akwai wanda suke cin kuda, akwai waɗanda suke cin kuda, sai su tara, su tara, su tara, sai ya zama to a masa wuta shaf shaf sai a dinga ci. To haramun ne cin shi. Ne ba mun fahimci abin. Har yanzu kuma akwai ladabi irin na karantarwar musulunci. Sai kuna cin abinci sai kudan ya fada, ko kaga kudan a cikin abincin. A bisa karantarwa ta musulunci shine in kuna cin abinci ne da jama'a ko da ɗan uwanka, kai ko da da matarka ne, kaga wannan kudan, a bisa karantarwa addini shine kar kai ƙoƙarin ka jawo hankalinta wai ta ga kudan, kin ga, a'a, sai ka sa hannu ka ɗauke shi kawai, ka kawar da shi ba tare da za sani ba, ku ci gaba da cin abincin. Wannan shine ainihin wato ladabi na cin abinci a bisa karantarwar addini. Don idan har ya zamanto ka jawo hankalinta cewa kin ga kuda a ciki, da yawa sai ga ƙyanƙyani ya hana ta cin abinci. Ni wa mun fahimta. Ko ɗan uwanka ne in ka jawo hankalinsa, mai yawa kai in har za ka iya ci, wani ba zai iya ci. Kuma ba za ka zo ka dinga cewa sai gashi kuda ya faɗa a cikin abincin ka cire. Wannan aje a karantar da iyali hatta a cikin gida, kuda ya faɗa a ciki, a'a. In mutum ya zo cin abinci bayan kudan ya riga ya faɗa, in an riga an cire kudan ko an yi masa abin da aka ce shikenan, wanda ya zo ci kar a gaya masa kuda fa ya faɗa a ciki, sai kai shiru abinka, sai ya ci abincinsa lafiya kalau, babu wani matsala, ba wata matsala da ya samu. Amma an ka gaya masa sai ga cewa shi abu biyu ya taso. Na farko shine kai da ka faɗa ka aibanta abincin, ka sa shi kuma cikin kyankyanin abincin, ka cutar da shi, ka yi abubuwa guda har biyu. Na farko dai ka saba makarantar wadda annabi yake yi, domin manzon Allah baya aibanta abinci. Haka Abi Hurairah yake cewa ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'amun qattu, kana idza ishtaha shay akala. In annabi yana sha'awan abu sai ya ci, wa in karihahu tarakahu, in baya so sai ya bari, shikenan. Ba zai ce abinci da gishiri, ko da cin abinci, ko da abincin da gishiri, shari'a ta hana ya zaman to ka dinga faɗa wa mutane ka abincin nan gishiri yayi yawa. Za ku ci abinci da ɗan uwanka, wannan aibanta abinci ne, abincin yayi tsami. Mewa kuna ci, shi bakinsa bai ji wannan tsamin ba, Ba lallai ne irin abin da ya zamanto kake da shi na appetite wannan ma yake da shi ba. Kuma tsamu tsamin nan mai yiwa shi sai ya zamanto masa daɗi. Kai a lokacin da kake ganin yayi tsami, lokacin shi yake jin daɗi. Kana aibantawa a haka sai ransa tariya masa wani abu, sai gagara ci. Saboda haka ba bukatan dai idan zaka ci abinci, idan ka ci ka ji gishiri, sai ka cire hannunka ka ce alhamdulillah, amma kar ka ce gishiri yayi yawa a ciki. In shi zai iya ci sai ka bar shi sai ci, matuƙar ba cutatuwa zai yi ba. Ina fata mun fahimta. Wa an Abi Waqid al-Laythi radiyallahu ta'ala anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه واللفظ له. Abu Waqid al-Laythi babban sahabi ne, ana ce masa Al-Haris bin Auf. Shi ya rasu shekarar hijira na shekara 65 ko 66, ya rasu a cikin garin Makka. Abu Waqid al-Laythi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Wannan laifi da ake jingina shi gare shi na Lais ne. Lais ɗin nan kuma cikin wata kabila ne wanda ake ce musu Bani Amir, Bani Amir bin Alais. Yadda Allah ta'ala shi tabbata gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma quti'a min al-bahima, duk abin da aka yanke a jikin dabba, wa hiya hayya, in dai tana da rai sai aka yanki abin, fa huwa, shi abin da aka yanka din, mayyit, ya zama mushe. In ko mushe ne ya zama me? Ya zama najasa, ya zama haram, ya zama najasa, ya zama haram. Wannan hadisi an rawaito shi ta hanyoyi kamar huɗu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Abi Sa'id al-Khudri ma ya rawaita hadisin, kamar yadda Abi Waqid al-Laythi din ya rawaita, Abdullahi dan Umar ma ya rawaita hadisin, haka nan Tamimud Dari ya rawaita hadisin. Hadisin Abi Waqid ɗin nan shine yake ba da bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya zo shi garin Madina. Da ya zo cikin garin Madina, akwai wasu mutane a cikin garin Madina, sai su je su samu dabbobinsu kamar raƙumansu, raƙumi ko kuma shanunsu ko wata akuya ko tozon raƙumin ko tozon ainihin wato saniyansu a lokacin nan, sai su huda. Idan sun huda, ko su ɗaura nan da nan, kamar su kama nan zuwa nan, nan su ɗaure shi dam, nan ma su ɗaure dam, kaga jini zai tsaya a wajen. To she ya zamanto sun samu wani kusa ko wani wuka, sai su cakki wajen, jini zai feso, sai su tare jinin. In jinin ya taru zai daskare, shine damin masfuh, Allah ya haramta ci, wannan ya zama najasa. To haka nan idan da zai zamanto a ce sai ka yanke kunnen ragonka, wannan da ka yanke din, wannan sunansa ne, shi najasa ne, macece ne. Kamar irin yadda ake fiɗewa ake dake tamare, akwai wanda ya zamanto na gargajiya, akan tsaga marainan shi taurin, in an tsaga sai a cire marainan a bincike, akan yi irin wannan. To su waɗannan marainan za a ci ko ba za a ci ba? Sunan shi najasa, sunan shi mushe, ba za a ci ba. Saboda duk abin da aka cire a jikin dabba, abin da inda ma ba shi zai iya tafiya ya je shi ya rayu, to wannan abin da yake hannun kan sunansa haramun, sunansa najasa, sunansa kuma mushe. Shine manzon Allah ya ce duk abin da aka yanka a jikin dabba kuma tana da rai aka yanka, to shi abin da aka yankan ya zamanto ainihin mushe. Ni ba mun fahimci abu. Saboda haka wannan hadisin yana tabbatar mana duk wani abin da ya zamanto dabba, duk wata dabban da ake iya cinta, idan aka yanki wani abu daga jikin ainihin namanta ko wani abu daga jikin gabanta aka yanke, ƙafa ne ko cinya, to wannan abin ba a ci, kuma haramun ne a ci, kuma najisa ne, kuma mushe ne.
Wannan babi ya ƙare, sai babi ainihin wato na biyu a cikin ainihin wato littafi, sai ce babul aniya, babi wanda zai karantar da mu kuma ƙore. Sai ya zamanto ya zo da ƙore bayan ya yi magana na game da maganar ruwa, ya yi babul miya, sai ya zo kitabu tahara, tsarkin ruwa ɗin. To tun da ruwa ne, ai ruwa ko dole yana bukatan abin da za a ɗibe shi, ba haka ba ne ba? Ruwa yana bukatan abin da za a zuba a ciki. To abin da za a zuba ruwa a ciki yaya matsayin tsarkinsa? Shine ce to babul aniya. Zai karantar da kai kuma babi na ainihin wato abin da ake ce ma ƙwarya. Kuma sai malam zai cika ainihin alkawarinsa kamar yadda muka ce, shine Ibn Hajar ya ɗauki wani tsari a cikin littafin, shine duk babin da ya yi, to hadisin da zai zo da shi na farko sai ya nemo hadisin da yake ruwayan Bukhari da Muslim ne. In babu ruwayan Bukhari, in babu ruwayan Muslim, in babu, sai ya nemo hadisin da ya inganta a kowanne ne sai ya saka. In babu a babin wani hadisin da ya inganta, sai ya kawo hadisi ya maka bayanin wannan hadisin bai inganta ba, ya ce a cikin wannan babin babu wani hadisin da ya inganta. To a wannan babi na ƙwarya sai ya kawo hadisin nan na Huzaifah bin Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Huzaifah bin Yaman shine ake masa alkunya da Abu Abdullahi, Abu Abdullahi Huzaifah bin Yaman. Huzaifah bin Yaman da shi da babansa duk sahabbai ne, sahabban kuma masu girma. Huzaifah bin Yaman ya rasu a Mada'in a shekarar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shekara 36, a lokacin bayan an kashe Sayyidina Usman dan Affan da kwana 40, bayan 'yan tawaye 'yan Shi'a sun kashe Sayyidina Usman. 'Yan Shi'a, kun san 'yan Shi'a sun kashe Sayyidina Usman. Wata rana za mu zo mu karanta tarihin Sayyidina Usman dan Affan, ba ma shi ba, tun daga kan Sayyidina Abubakar na Siddiq, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tashribu fi aniyati adh-dhahab wal fidda wa la takulu fi sihafihima fa innaha lahum fi ad-dunya wa lakum fi al-akhirah, muttafaqun alayh. Annabi ya ce kar ku sha ruwa fi aniya, a cikin kore ko kofuna na azhab, zinari, wal fidda da azurfa. Kar ya zamanto kofin shan ruwanka kofin azurfa ne ko kofin zinare ne, haramun ne kenan ko? Don annabi ya ce la tashrabu, la tashrabu. La ɗin nan menene? Tana hanawa kenan. Nafiya ne ko nahiya? Eh, la nahiya, la ce wanda take hanawa. La tashrabu, kakkusha. To wannan kuwa siyaki ne na ainihin hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tunda abin da annabi ya hana ne ya zama mai kenan, ya zama haramun. Annabi ya ce ka a sha cikin kofi, kofin zinare ko na azurfa. Wala takulu, kar ku ci abinci fi sihafihi ma, cikin ainihin plate ɗinsu. Plate, a ce plate ɗin cin abincinka, ƙwaryan cin abincinka zinare ne ko azurfa? Annabi ya ce kar ai haka, in dai mutum musulmi ne kar yadda ya haka. Me dalili? Annabi ya ce fa innaha lahum fid dunya, saboda na kafirai ne a nan duniya, kafirai ne aka ba su a nan duniya su more, a lahira suna da shi? Ba su da shi. Walakum fil akhirah, Allah ya tanada muku naku a lahira. Ba haka Allah ta'ala ambata ba, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik. Zinare da azurfa Allah ya tanade shi kayan ado ne wa matan wannan al'ummar, amma mazajen fa haramun ne su yi amfani da shi, haramun ne namiji ya amfani da zinare. Don haka nan ba a shan abin sha, kuma ba burgewa ba ne ko da ka kai ɗan ƙaru na kuɗi inda kai musulmi ne, wal iyazu billah, to ka yi amfani da zinare ko azurfa. Balle a ce abincinka kenan, plate ɗinka sai an saka a zinare yana kyalli, Azurfa yana ƙyalli don ƙasaita. Domin wani hadisi da za mu karanta shi ne, Ummi Salama radiyallahu ta'ala anha ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alladhi yashrabu fi ina'il fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Ummu Salama, wace ce Ummu Salama? Matar wa? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ake ce mata Hindu binti Abi Umayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta lokacin shekarar hijira na shekara 4, kuma an karɓi ranta shekarar hijira na shekara 56, 59, hijira na shekara 59 aka karɓi ranta. Lokacin tana da shekara 84 ita ta rasu, ta yi shekara 84. Allah ta'ala shi gafarta mata. Ummu Salama ummul mu'minin ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, alladhi yashrabu fi ina'il fidda, mutumin da ke shan ruwa, allazi wannan da duk wanda yake shan ruwa, yashrabu yake shan ruwa, ko yake shan coca cola ko zoɓo rodo ko menene abin shansa, wai in zai sha shi fi ina ilfidda, a ƙwarya ko kofi ko kwanan azurfa zai sha, to kar ya mance inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannam, wutar jahannam yake kwankwada a cikin cikinsa. Ta yi kaga kana shan ruwan ne, amma zunubinka an tanada maka abin da zaka sha shine wutar jahannama. Wasu kuma alhamima kenan. Annabi ya ce wutan jahannama yake kwankwada a cikin cikinsa. Ai kamar yadda Allah ta'ala yake ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Ai wuta suke ci, masu cin dukiyar maraya wuta suke ci a cikin cikinsu. Haka nan mai shan ruwa a ƙwaryan azurfa wuta yake sha a cikin cikinsa. A sai ba burgewa ne ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaite shi. To an hana a cikin ƙwaryan zinare, a cikin ƙwaryan azurfa ne ana aka ce in ka sha ka sha, to ya a sai zinare min babu aula kenan. Saboda haka da zinare da azurfa duk haramun ne shan ruwa a cikin su, kuma yana daga cikin babban zunubi. Bayan haka kabira ne, tunda aka ce har wutar jahannama kake sha, to ya gwada wannan abun kabira ne. Yana daga cikin mubikat kenan, abin da yake halakarwa. Wani ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دبق الإهاب فقد طهر. أخرجه مسلم وعند الأربعة أيما إهاب دبق. عبد الله بن عباس yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dubigal ihabu, in an je mai fata, in an je mai fata, faqad tahura, ya tsarkaka. Fata in an je mai shi ya tsarkaka. Kenan da saniya zai mutu, sa da zai mutu, sai aka feɗe. Mun san dai cewa in ya mutu ya zama mushi. To za a iya amfani da fatan ko ba za a iya amfani da fatan ba? Fatansa za a iya amfani da shi ko ba za a iya amfani da shi ba? Shi ne sai aka ce to idan an jeme shi ya tashi daga ihab. Amma in yana matsayin ihab to haramun ne, najasa ne in aka feɗe. Amma idan aka je aka jeme shi to ya tsarkaka. To wannan hadisin aka ce idza dubigal ihabu, amma fatan ta iya zamanto mine mai tsarki ko na ba, sai aka ce ayyuma ihabin. Wani ruwaya kowane irin fata ne ma dubiga aka jefe to ya tsarkaka. Biya mun fahimta.
Wannan hadisi ya tabbata game da ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, akuyanta ya mutu, akuyanta ta mutu, ana jan akuyan za a je a kai ta bola a je a yasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law akhastum ihabaha, an me zai hana da kun fede kun ɗauki fatan? Sai suka ce ya manzon Allah maceciya ce fa. Sai annabi ya ce ai daga baruwa da ruwa daga baruwa yana tsarkake ta. Ina ma'anar ruwa daga baruwa? Ma'ana kenan in an sa ta a ruwa daga baruwa za a jeme, in an jeme shi kenan ya zama mai tsarki, ta zama mai tsarki. To yanzu da ya ce dai an riga an samu wadatuwa shine mai ko yanzu aka je aka same ka akan mushin akuya kana fiye da yaya, eh, a same ka kakiyo akan mushin akuya, cewa za a kai mami market ne ko a ce cin mushe yake, sai a ɓata ma suna yanzu yanzu ko. Amma idan aka ɗebe shi aka je aka je mai fa, sai ka je ka sayar lafiya kalau, ya halatta. Ha? Ya halatta. وعن سلمة بن المحبق رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دباغ جلود الميتة طهورها، صححه ابن حبان. سلمة بن المحبق شنو ake ce masa kinaya da Abu Sinan. Abu Sinan Salamة bin Muhabbik yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dibagu juludul maita, je mai fatan mushe, tuhuruha shine tsarkinta. Kaga kenan an je mai ya zama tsarkakekke. Wannan hadisi Ibn Hibban ya inganta shi. Kamar yadda wani ruwaya ana cewa dibaguha zakatuha, je mai ta shine kaman an yanka ta, je mai ta kaman yanka ta ne, amma fatan kenan banda nama. Je mai fatan kaman an yanka dabban ne, yadda yankakken dabba abinan rago yake in an yanka shi ba ruwanka da maganan fata tsarkakakke ne ko ba tsarkakakke ba, ya tsarkaka saboda yanka. Haka nan idan ya zama muto mushe aka je mai fatan, to shi ma kaman yankakken wancan ragon ne in an je mai sharaɗi ne in an je mai. Zuwa mun fahimci abin. Hadisi na biyar a babin ko me ce? Wa Maimuna radiyallahu ta'ala anha qalat مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بشاة يجرونها، حديث ما، فقال لو أخذتم إهابها، فقالوا إنها ميتة، فقال يطهرها الماء والقرز، أخرجه أبو داود. ميمونة أم المؤمنين take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce wata akuya ana janta za a kai ta bola. Sai manzon Allah ya ce da kun ɗauki ai fatan, da kun feɗe kun ɗau fatan. Faqalu innaha maita, suka ce ya manzon Allah macecciya ce fa. Faqala yutahhiru al-ma'u wal qard, ai ruwa da gabaruwa yana tsarkake ta, ruwa da gabaruwa in an je ne ya tsarkaka. Ya gama da hadisin Abdullahi dan Abbas da annabi ya ce idza dubigal ihabu faqad tahur, ruwa da gabaruwa yana tsarkake ainihin wannan wato fata. Saboda haka kenan sai in an tuɓe shi an feɗe an gyara aka je me to sai a amfani da shi. Illa fa sai malamai sun yi bayanai akan fatan da aka je me na mucece, a ina za a yi amfani da shi? Shin mutum zai hau kai ya yi sallah ko ba zai ba? Ha? Idan aka mushe ne, mushen rago aka feɗe shi sai aka je me fatan, za a iya hawa kai a yi sallah? To jima ma da aka ce jima, wai me jima? Shi ne jima? Wannan definition bai yi ba, ta'arifi bai yi ba.
Kima shi ne wannan ruwa da ruwan bagaruwa aka
Shine jima. Ba wanda ya san jima da yake. A eh. Eh. Ya ne jima? Ya je mai fata, ai shine muke so ka gaya mana ya ake. A cire gashi. Ha? Eh. Jemamme mai gashi? Ya je mu? Ga Hausa, Hausa, Hausa da kuma aikin abubuwa na takalid, ma'ana irin abubuwa wanda ya zamanto na gargajiya ya tafi a cikin mutane. Har an waye gari ba san me jima ba. A ji a nemo me ma'anan jima. Aya kusa kusa yake ko? Ya ne jima yake? Shin fata a jeme shi ya zama babu gashi cikinsa da wajensa, me sunansa? A kafe ainihin wato fata, a zo a goge shi, a goge shi, a goge shi, a kandarar da shi, a busar da shi, shi kuma mai sunan shi? Eh? A to wancan me shi wanda za a saka shi, wannan ana sa masa gaba ruwa? Ana sa masa ruwa? To ya kuke, ya aka, ya zama jima? Bayan abin da annabi yake cewa yutahhiru al-ma'u wal qard, ruwa ne da ainihin gaba ruwa yake tsarkake shi. Shi wannan da ake zuwa a kakkafe shi a irin wanda kake gani na ragon layyanka, kafe ake ce masa ko? Ana sa masa ruwa? Ba a sa masa ruwa balle gaba ruwa. Ba a son ma ruwa ya bige shi ma ko? Ko ana son ruwa ya bige shi? To me zai fitar da shi? Me zai fitar a jiki? Domin an ce ihab, ayyuma ihabin dubika, duk me jima shi ne zaman to muke so dai mu yi ta'arifi ce sai gashin ya fita. Aha. Eh? Shi mai shari'a cewa yi in dai har bisa ga al'ada ne ka ajiye al'adan ka bi shari'a. Mai shari'a ya ce yi tahiru halma wal qarz. Maganan kowane mutane da irin al'adan da ya zama suke na jima, in matuƙar waɗannan abubuwa guda biyu ba su shigo ciki ba, zai zama jima? Ba zai zama jima ba ke. Wancan kafi ne, ba je mai fatan ake ba, ba je mai fatan ake ba. Kuma idan har bisa ga je mai fatan ake yi, to shi wannan ayyan ragon layya ne, shi yana da me matsalarsa? Ai shi bai da matsala ai, ko ba haka ba? Shi daman ai yankeke ne, saboda haka shi mai tsarki ne, ba mu da matsala tare da shi. Amma idan ya zamanto aka ce cewa mushe ne, shine wajen da jayayya yake. Idan mushe ne, shine kawai don an goge wannan naman shine mushen, ko kuma a ta fatan ma mushe ne, fatan ma nasa mushe ne, amma me zai tsarkake shi sai an je ne. Allah kai mu sati na gaba ko a je a binciko, kar a zama yanci makwanci. Allah ya sa mu dace. Kada manta fa a je a bincika. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، إنا بأرض قوم أهل الكتاب، أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها فاغسلوها وكلوا فيها. متفق عليه. أبو ثعلبة الخشني shi ake ce masa Jurhum bin Nashib. Abu Salabatul Khushani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, inna bi ardi qaumin, muna ƙasa ne da muke zaune da ahli kitab. Ahli kitab ba musulmi ba ne ko kenan ko? Muna zaune da mutanen da ya zamanto ko dai Christian ne ko Jew ko Yahudu ko kuma Nasara. Afanakulu fi aniyatihim, za mu ci abinci a cikin kwanan abincinsu?
Kwana abincinsu za mu ci abinci da shi. Ƙara la takulu fiha, kar ku ci a cikin kwanan abincinsu, illa Allah tajidu ghayraha, sai in fa har ba ku samu wani ba. In ba ku samu wani ba kan fagsiluha, sai ku wanke, wa kulu fiha, sai ku ci. Sai an yi mai kenan ci? Sai an wanke. To me yasa sai an wanke a ci? Kowane irin kwano. Yanzu kenan irin abubuwan da ya zamanto mutanenmu suke yi na samun abinci a hanya a wajen maman maman maman, irin shi ne ko kuma iri ne? Ai mutum yakan zo ya samu abincin maman ko ya saya ya ci a cikin plate ɗin. Ya matsayin wannan? Eh? Eh? Yana ciki? Sai an wanke ko? To maman ta wanke. Yana ciki ko bai ciki? Ba ita ne mai wankewan ba ko? Kai ne ya kamata ka wanke in baka samu wani ba. To kenan cin abinci a jan maman wane, ya za a yi kenan? Wa alaikum salam. Wanda ake magana nasu na cin abincinsu ne, ba na masu sayarwa ba. Wato kenan abincin da su zamanto su suke dafawa a gidansu suke ci a kwanan abincin gidansu, ka zo ka ci a cikin abincin gidan nasu. Wancan kan ai ba abincin gidansu ba ne, abincin talla ne. Shi wannan dama abin da ake tunani ba kwanan ba, abin da ya zamanto suka dafa suka saka a ciki, mai yiwa yana iya yiwa ya zama mushi, mai yiwa yana iya yiwa ya zamanto alhanzir. Mai yiwa mun fahimta. To in ka zo ka haɗa abincin ka cikin ainihin kwanan su ba a wanke ba da miya da sauransu, ka ci, ka ki cin buri, ka ci, ka sha roman kenan ko? Mai yiwa mun fahimci abu. To a nan ƙabiya da za ta taso shine Allah ya halatta ai abincin ahlul kitab ko bai halatta ba? To ya za mu yi game da wannan hadisi? Ya za mu yi? Ha? Alaikum salam. Eh, ma'ana Allah yake cewa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Eh, an fahimci bayanin sa? Ha? Eh? Wato abin da ya zamanto yake cewa shine abin da ya zamanto ya halalta a addininmu na daga abincinsu shine za a iya cewa to ya halalta ka iya ci, kamar rago, tinkiya, saniya da makamancin irin wannan. Amma in sun yanka kare ko alade, yaya? To amma kare da alade din shi ma abincinsu ne? Su ma kan kansu ba halal ba ne a jinsu. Kuma hakika Imam Ahmad bin Hanbalin da Abu Dawud sun rawaici hadisi daga Jabir dan Abdullahi, yadda Allah ta'ala shi tabbata gare shi. Jabir dan Abdullahi yake cewa muna yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan mu samu ƙore daga cikin ƙoren mushrikai ma da abubuwan da suke sha, kuma mu ci abinci a ciki. Kuma a cikin haka ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa aibanta mu akan haka ba. Ga kuma hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake yana gaba, manzon Allah yayi alula da shi da sahabbansa daga ainihin wato wani boro na mushrika wanda kuma da fata ake yin sa, kuma yankan mushriki ne. Haka kuwa yankan mushriki ai najasa ne, ba haka ba ne ba? To sai aka ce abin da zai kore wannan ta'arudi, wato karo a cikin abin, shine Hanin da aka yi gabarin cin abinci a ƙwaryan su ahalul kitabi akan ɗauke shi ne akan abin da suka dafa alhanzir ciki, sun dafa alhanzir ciki ko kuma suna shan giya a ciki. Kaga kenan kamar irin halin da ya zamanto matafi zai samu kansa a ciki, ya tafi, tunda yanzu ba lalle ne ya zamanto ka je ka gari ka je ka samu masallaci a buɗe ba, ba ka ba ne ba, ko nan ma ai rufe masallaci muke, amma masallaci ai wajen zaman bako ne. To amma bakon sai ya zamanto ya bakuntar da kai in ka bar shi, ko ba ka ba ne ba, sai ka zo ka samu ba fankoki. To za ka tafi wasu otal-otal za ka je ka kwana, za ga a cikin su a cikin ɗakin ka akwai kofuna kofuna. To ya danganta da irin abin da ya zamanto ka gani a kewayen hotel ɗin. Akwai otal ɗin da ya zamanto za ka je ka kasan ana sai da ne, ana sai da giya. To tunda ko ana sai da giya, ka san kuma yau ka shigo, to wannan kofin nan ya zamanto abin da malaman fiqh suke ce masa wato kof suri, ya zama suri. Yadda kai kake ganin halal ne ka zuba ruwa ka sha, wani kuma a cikin ɗakin zai zo shi ya zuba giya a sha. To ya za ka yi da shi wannan kofin? Sai ka fasa shan ruwan da shi. Sun faro ne sha da bakin faron ka abin ka ajiye musu kofin su. Shi ne ce ya keɓanci wannan ne, sai fa in har ya zamanto ala tilas, to sai ka ɗauka ka je ka wanke. Ko da ka gan shi wanke ke kai ana bukatan kai ma ka wanke. Ina fata mun lura. Saboda haka wannan ruwaya ɗin shine abin da ya zama to yake gwadawan cewa ana ɗaukan shi ne akan maganar alhanzir a wajen cin abinci ko kuma a wajen abin sha sun sha giya da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma annabi ya ce sai in har ba a samu wani ba ne, amma an samu wani fa kar a ci a ciki kenan, sai ka bar musu kayan su, sai ka zama mai kyankyani kenan, ka zama mai tsantsami, mai rashin taɓa ainihin haram. Aina wannan hadisi din yana ba mu fa'idan cewa a sai plate na ainihin Yahudu ko Nasara ba a cin abinci a ciki idan har sun dafa alhamdur a ciki ko an sha giya. Amma in an sha giya ko an dafa alhanzir a ciki sai musulmi bai samu wani ƙwarya ba sai wannan ala tilas, to babu laifi shi musulmin sai ya zamanto ya wanke kuma ya ci a ciki. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه تودعوا من مزالة امرأة مشركة. عمران بن حسين أبو نجيد الخزاعي كان يدن الله اشتبت غريشي ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa sun yi alola daga wani bambi na wata mace, boro na wata mace mushrika. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne cikin hadisin manzon Allah ya aika Sayyidina Aliyu, ya sake tura wani tare da Sayyidina Aliyu a cikin shashin tafiyan da manzon Allah ya a cikin tafiya, kuma sun rasa ruwa. Sai annabi ya tashi Sayyidina Aliyu da shi da wani, sai ya ce masa izhaba fabtagiyal ma, ku tafi ku je ku nemo mana ruwa. Shine suka tafi, da suka tafi sai suka gamu da wata mace wanda ta zamanto ita ɗin nan tana ɗauke da ruwa, tana da mazajitain, kamar yadda ake ɗaukar ruwa a jaki, akan sa ɗaya nan ɗaya nan ko, to tana da wayannan mazada ɗin, duk ta cika shi da ruwa, ta ɗauko shi akan raƙumi. Nan wato fata ce, fata ake yi a ɗinke shi da kyau, a gyara shi. In an gyara sai a ɗaɗɗaure yadda ruwa ba zai zuba ba, kuma za a iya zuwa a cika ruwa a ciki. To ta ciko ruwa ta ɗauko a cikin, ta ɗauko a kan raƙumi. Sai na Ali ɗan Abi Talib da shi da wanda manzon Allah ya haɗa su tare, sai suka ce mata ainal ma, ina ruwa, ina za mu samu ruwa? Sai take cewa wato yadda za ku samu ruwa a nan kusa kam to babu shi, domin za ku iya cikakken kwana guda ba ku je kun cimma kan ruwa ba. Shine sai Sayyidina Aliyu Da shi wannan bawan Allah sai suka ce mata, to ba yadda za a yi, in taliki ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki kama hanya mu tafi kawai tiryan tiryan mu je da ke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwa muke nema. Sai fa in kin ga mun barki, sai dai in manzon Allah ne ce to ku bata ta tafi da ruwanta. Annabi an kai an je da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya nemi izininta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo ƙwarya, ya ɗibo ruwan a cikin wannan boro, a cikin wannan abin salkanata ya ɗiba, ya ce mutane su zo. Ɗan ɗiban da ya kawai cikin ɗan ƙwarya kawai ƙanƙani a ciki, ya kiraye mutane su zo su. Ba ƙishirwa ke ji ba, ƙwarya guda ne. Sai kuma ce, kin ba mu wannan? Eh, to je ki. Wannan ruwan tafiya ake, runduna ne guda. Sai Annabi sallama ya ce kowa ya zo shi sha. Wannan ya zo ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, sai ya ji ya ƙoshi ya aje. Wani ma ya zo, sai da aka ƙare kaf gaba ɗaya rundunan kaf suka sha suka ƙoshi. Sai aka karkato kuma da dabbobi, raƙumma da dawaki, su ma suka zo suka sha suka bari, kuma kowa ya yi alola. Mu'jiza daga mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa ya alola da shi. Saboda haka wanda ya sha ya sha, dabbobi suka sha, sannan kuma aka yi alola, manzon Allah shi kansa ya alola da shi. Wannan ƙwarya na mushrika ce, amma sai zamanto mai tsarki. Me yasa? Niwa saboda an je mai fatan. Niwa mun fahimta. Niwa saboda an je mai fatan. Saboda haka tunda an je mai shi, wannan shine ba shi tsarki kuma ya ba da dama aka yi amfani da shi. Niwa mun fahimci abin kadiyar. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaita hadisi ya ce qidha annabi sallallahu alaihi wasallam an ƙasar. Ƙwaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karye. Ƙwaryansa ya fashe. To tunda ƙwarya ya fashe, an zuba ruwa zai zube. To ya ake ɗinke ƙwarya? Akwai wani irin ɗinki da ake yi a makera a da baya, wanda suke da shekaru kamar misalin daga 35 zuwa sama sun san irin yadda ake ɗinke ƙwarya a makera. Akan samu ƙarfe a makera a lallan ƙwasa, sai a yi shi kamar rubit, sai a saka a hudana a hudana a jikin ƙwaryan, sai a lankwasa abin, shi kenan sai ya zamanto gam, ƙwarya ya zawo kuma lafiya lau. Ba a yasar da ƙwaryan dan ya fashe sai a yar, a'a, sai a je a haɗa shi, a kai shi ma makeri, makeri zai gyara shi kuma za a zuba ruwa za a sha. Yanzu yaranmu ba za su sani ba ko ƙwaryan ma yanzu da ƙyar ake suke sani, an kwana biyu za a nema a rasa. To ƙwaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta fashe, fattakhadha makana shi'b silsilatin min fidda. Shi wannan kusa kusa da aka yi ribit din ƙwaryan ya kama, sai zamanto da wani abu ne na azurfa aka yi. To wannan da aka yi, da aka sa azurfa aka ɗaɗɗaure ƙwaryan, ya gwada in an sha ruwa a ciki an sha a ƙwaryan azurfa kenan. Wannan yake gwadawan a sai in abin ɗan kankani ne a ciki, kamar azurfan ɗan kankani, kamar yadda aka ɗaure bakin ƙwaryan ne wajen da ya fashe, wannan ba an sha a cikin ƙwaryan azurfa ba ne, kamar yadda wancan hadisin yake gwadawa, kamar hadisin Ummu Salama alladhi yashrabu fi aniyatil fidda innama yujarjiru fi batni nar jahannam. Bai shafi wannan hadisin ba. Me wa mun fahimta ba? To Allah ta'ala ya samu dace. Sai kenan ya halatta mutum zai sha ruwa a cikin ƙwaryan da ya zamanto aka ɗan masa kusa kusa da ainihin wato zinare. Kuma insha Allah subhanahu wataala hadisin da ya zamanto na ƙarshe a babin kenan, kuma nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wataala. Abinda muka yi daidai Allah ta'ala shi ba mu ladansa, abinda muka yi na kuskure Allah ta'ala shi gafarta mana, ya samu daga cikin masu gadon aljannan firdausi.
أعوذ بالله السميع العليم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da assalamu alaikum a jama'atul musulmi. Tambayoyi nan daga yan uwa ɗalibai.
Na farko yake cewa, assalamu alaikum, gafarta malam, ina da tambaya kamar haka. Ko ya halatta mutum ya yi addu'a da yaren shi a lokacin da ya yi sujada ko kafin sallama? Tambaya ta biyu kuma, wani malami ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi addu'a a lokacin da yake sallah yayin karatun Alƙur'ani idan yana tsaye. Malam, ina son ƙarin bayani. Ta uku kuma yake cewa, a lokacin daidaita sahu nakan ga waɗansu sun buɗe ƙafafunsu, yatsunsu suna duban kudu ko arewa, ko kuma su shigar da yatsunsu har su kai sun dubi kudu da arewa. Malam, ko hakan ya halatta? Da fatan Allah ya saka wa malam da aljanna. Wannan shine takarda ta farko.
Iya cewa ko ya halatta mutum ya yi addu'a da yaren shi a lokacin da yake cikin sujuda. To abin da ya zama ya tabbata daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai addu'a ne da Larabci. Don kai addu'a da yarenka kaman kana yin Hausa a cikin sallah, kaman kana magana ne. Saboda haka abin da za ka yi shine ka yi ƙoƙarin ka yi addu'a ne da Larabci, ba da Hausa ba, ba da Ibo ba, ba da Yoruba ba. Don idan ka yi, hakika ka yi magana cikin sallah. Wannan shine abin da malamai suka tafi aka yi. Mutum bayan addu'a sai da ainihin lugar Larabci. In ba haka ba ko ka bari sai ka fita daga cikin sallan, sai ka yi, sai ka tafka yaran. Annabi sallallahu alaihi wasallama waina yakan yi addu'a a lokacin da yake sallah yayin karatun Alkur'ani idan yana tsaye. To abin da yake akwai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a sallar farilla ba, a sallah ce wanda ya zamanto ta nafila, musamman sallar dare. In annabi na karatu, idan ya zo wata ayar da ya zamanto ta azaba ne, to sai kan tsaya ya roki Allah, Allah ya kare shi daga azaban da shi da al'ummarsa. In aya ce ta rahama, sai ya roki Allah ta'ala ya bashi wannan rahama din. Wannan shine addu'an da yake. In har na fahimci abin da shi wancan malami yake nufi kenan, wallahu alam. Yayin daidaita sahu a samu cewa mutum ya bubbuɗe kafansa ya wandare su, ba daidai ba ne ba. Mutum ya tsaya car ya daidaitar da kafansa zuwa ga ainihin ƙibla. Amma akan iya samun mutum ya zamanto halittan kafansa haka take, ba zai iya juya ta haka ba. To wannan a bisa ga babin darura sai tsaya a daidai yadda ya zamanto Allah ya halicce shi. Yawa mun fahimta. Ba za ka zo ka ce sai ka bigi kafan kuma, tunda kai ba fanalbita ba ne, ba a yin fanalbitin makafa. Ka ce sai ka bigi kafan ya koma daidai, dole sai ka bar shi haka nan. Kaucewan kafa ga barin ainihin alƙibla, ba za ka ce ya kauce daga alƙibla ba, kuma ba za ka ce ya yi gabar da yamma ba. Na tsammanin akwai wani wanda zai zamanto a cewa ya yi kudu ko arewa, kafansa ya kudu ko arewa, babu shi. Sai dai in ya zamanto kuma matsayin babu lafiya kafar, amma ba wanda kafansa zai, in an ce haka fa kenan. Na'am, akan iya samun wasu wanda ya zamanto darura halitta Allah ta'ala ya sanya saboda jinya kafan mutum ya yi haka, amma babu wanda zai tsaya ya fuskanci kibla wai kuma kafafunsa suna, in ya kafansa na yana fuskantar gabar, kuma shi kuma kafafunsa suna fuskantar kudu da arewa. Akwai? Kar a kausasa da yawa. Ba za a samu mutumin da yake da haka ba, sai dai in wanda yake da darura, wanda kuma da darura shikenan.
Akwai tambayar da nake satin da aka ce ruwa na mafita ne da aka ɗauki wuta aka ce to ya
Ya tunatar ne game da maganan a wancan sati, akwai tambayar da mu karasa tattauna ba sai aka samu matsala ta wuta. Dangane da yara ne suke zuwa kofan gidan makwabci su yi kashi. Sai muka so mu tattaunawa game da kadiyar, wai yaya aka yi haka, kuma me za a ce game da haka? Shin yaranta ne Ko rashin kunya ne, ko rashin tarbiyya ne, ko mugunta ne? Shi ne muke ta tattaunawa a kayi. Rashin tarbiyya ne ko? Rashin tarbiyya ne. To in rashin tarbiyya ne, me yasa ba za su yi a kofan gidansu ba? Eh? Akwai mugunta ma kenan. Akwai rashin tarbiyya da mugunta. In ba haka ba, me yasa ba za su je su kofan gidansu su je su yi ba? Sai suka zo kofan gidan makwabcin suka yi. To shi ne muke cewa to ba za mu yi hukunci ne kai tsaye da abu illa face shin waɗannan makwabtaka ɗin, makwabtan guda biyu sun san halin da 'ya'yan suke yi, abin da suke yin nan suna sane da shi? Don gudun kar ya zamanto ka zo ka yi hukunci akan kawai irin abin da kai kake kallo ne. Tana iya yiwuwa ya zamanto yaro ne ƙarami wanda bai mallaki hankalin kansa ba, sai ya zamanto musadafatan, coincidentally ne sai ya zamanto ya yi. Shi yaro lokacin da ya ji fitsari ko ya ji bayan gida yana iya yi, inda har yana matsayin yaro ɗin ne a ko'ina, in yaro ne ƙarami. To me yiwuwa sai ya zamanto an samu haka irin wannan, an samu kaman akasi so ɗaya ko so biyu. Shi wannan makwabcin sai ya ɗauka kawai da gangan ake masa, kuma ma mai yiwuwa ma bai samu shi ɗan uwansa makwabcin sai ce ga irin abu halin da fa yake. Haka in kai hukunci ma wancan da cewa ‘'ya'yansa ba su da tarbiyya ne, sai ga cewa kamar baka yi daidai ba, ka kausasa da yawa. Ya danganta idan ya zamanto shi wannan makwabci ya san irin abin da ya zamanto ‘'ya'yansa suke ma makwabcinsa, to wannan a gaskiya wannan yana daga cikin waɗanda ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su shiga, wannan mutum bai imani ba. Sai da annabi ya rantsuwa har sau uku yana cewa wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba. Aka ce waye ya manzon Allah? Ya ce duk wanda makwabcinsa bai amince da sharrinsa ba, zai iya cutansa a kowane lokaci, to wannan mutum bai imani ba. To kaga idan yana da sanin cewan ga irin abin da ‘'ya'yansa suke ma makwabcinsa, ya ja bakinsa ya shiru bai hana su ba, to wannan makwabcin gaskiya ya yi rashin kyautawa, kuma ya gangarar da kansa cikin haɗari. Ina fata mun lura. In ko har bai sani ba ne, to ya kamata kar shi makwabcin ya yi shiru. Wannan shirin shi yake jawo lalacewan tarbiyya a yau. Makwabci bai isa ya magana ma yaron makwabcinsa ba, amma in akwai kyakkyawar alaƙa, ai ɗan makwabci ɗan makwabci ne. Duk abin da za ka yi ma ɗanka za ka yi ma ɗan makwabcinka. Kai kuma idan an yi maka an gyara naka ne. To lalacewar da ya zama ta taso a yanzu shine in ka taɓa to kuma ka taɓa rigima. Shi sa ya zamanto yara suka tashi babu tarbiyya. Yara suka tashi babu tarbiyya. Hatta a cikin gida, wa da ƙani zai ga wai wan bai isa ya hukunci ma ɗan ƙaninsa ba. Mai yiwuwa in ƙanin ya ja bakinsa ya yi shiru, to matar ƙanin ko za ta iya rashin kunya ma wan ƙanin. Sai ta yi mara rashin kunya. Ni an tsana min yaro ko makamancinsu. Al'amari ya ɓaci kenan ko. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum malam, ina roƙon addu'arka da ‘yan uwa musulmai, na samu ƙaruwa ta aure na biyu jiya. Sai kuma tambaya malam, a ina aka samo in an ƙara aure za ka yi kwana 7 a ɗakin amarya kafin ka ƙara gaba, ai kafin ka raba musu kwana?
To muna fatan Allah ta'ala ya yi albarka cikin wannan aure kuma ya haɗa tsakaninsu cikin alkhairi. Game da maganan cewa ina aka samu, gashi kuma ya riga ya auren, sai kuma ya tambaya. Da ya ƙoƙarin ya samo saboda kare je ya faɗa abin ga. To hakika ne an samo shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake da mata sai je ya auro budurwa, to zai zauna a wajenta kwana 7. Wannan Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne ingantacce, na cikin Bukhari, na cikin Muslim. Idan ko yana da matarsa sai je ya auro bazaura, to zai kwana 3 ne a ɗakinta, daga baya kuma sai zo ya ci gaba da rabon kwana. In budurwa ce kwana 7, sai zo ya ci gaba da rabon kwana a bakin daidai yarjejeniyar da suka yi, in kwana ɗaya ɗaya ne, in kwana biyu biyu ne, in uku uku ne, abin da suka zauna suka yanke suka yarjejeniya, sai a ci gaba da rabon kwana haka. Wannan hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina.
Wannan kuma shine tambaya ta ƙarshe, yake cewa malam, don Allah menene hukuncin bashin banki da ake baiwa 'yan kasuwa, to da ruwa a ciki, amma ba su ne za su biya ruwan ba, gwamnati ne za ta biya? Shin menene matsayin wanda ya karɓa?
Shi dai bashi da ruwa haramun ne ta ko ta wani irin nau'i. Mun je mu da kai sai zamanto za a karɓi bashi, sai aka ce to amma in dai har bisa ga bashi ne, nan da kwana 10 za ku dawo da shi, ga ₦1,000, amma za ku dawo da 1,500, za ka dawo da 1,500, kai ka je ka za ka karɓa, kai kuma kana buƙatar ₦1,000, ce a'a da ruwa, ruwa kuma haram ne, sai in ce maka a karɓi, ni zan biya ruwan, karɓi ni zan biya ruwan. Da ni da kai me bambanci? Eh, karɓi bashi, ni ruwan yana kaina. Haramun ne kawai duka. Mu'amala da riba gaskiya ƙoƙari za mu nisance ta ta ko ta wani hanya. Ba wani maganar darura a ciki, ba wani maganar darura, ba wani darura. In ka duba, ba wani darura da zai sa ka karɓi wannan irin abun, ba wani darura. Ba ka rasa abin da zaka ci ba. Wai mutum ne wai yana da jarin 100,000 ne, wai sai ya zamanto jarinsa ya zamanto ala tilas ya je ya ciwo bashi da ruwa sai ta zamanto 500,000. Abin da ka samu shikenan, ka zamanto kana da ƙoshin zuci, Allah ta'ala ya ma albarka a ciki. Kuma ɗan abin da kake da shi na 100,000, ka je ka rarumo 500,000 ka haɗa ta zama 600,000, in dai da ruwa a ciki, wallahi sai wannan 100,000 ɗin ya sai ka neme ta ka rasa ita ma. Domin kulla yaƙi ne da Allah, Allah kuma ya ce wallahi ba zai bar ta ba, wannan 100,000 kan ma baya barin ta. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Ba ka haɗa ba, to sai an wayi gari wannan ɗarin kan ma ka nema ka rasa. Garin da kake ciki ma kai ƙoƙarin ka gudu. Akwai wani kadiya da ya zama ya faru kwana-kwanan can, aka ce wani mutum ne a tun lokacin zamanin mulkin Shagari ya karɓi irin wannan bashi ɗin, ya biya bashin kaf gaba ɗaya, kamar misalin ₦100,000 ne ya karɓa, kuma ruwan ₦25,000 ne, 25% na ruwan. Sai biya 100,000, bai biya 25,000 ɗin ba a banki. Wannan 25,000 ɗin nan yana ta ainihin wato tripling ma, ba abin nan ba, yana ta increasing, yana ta ƙaruwa. 25,000 ɗin shi yana ganin a wancan lokacin ya biya, a yanzu da aka zo aka kawo masa, aka zo ana bincikansa, sai aka samu cewa kuɗin ya kai wajen miliyan 2 da wani abu wanda suke bin sa yanzu, miliyan 2 da wani abu. Kuma yanzu baya da shi, ko gidansa aka sayar ba zai kai miliyan 2 da wani abu ba. Su kuma banki ba za su bar shi ba, saboda haka za su rage asara da wannan gidan nasa ya fita, a sake duba kuma a ga me za a yi. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqa, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Kenan jan damara ne tsakanin Allah da bawa idan mutum yana cin riba. Saboda gaskiyan al'amari mutum ya ƙoƙarin ya nisanta. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya tsare mu.